Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon, wanda a cikin wannan bidiyo ne za ka ji magani a gonar yaro, wanda wannan zai ɗauki magunguna ne da 'ya'yan itatuwa wanda za ka iya yi a gida ba tare da ka je asibiti ba, kuma ba tare da ya cutar da kai ba. Kai dai kasance da Hausa Chemist TV. Saboda haka, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar like. Mu ci gaba da bidiyon mu. Barka da zuwa, Hajiya.
Likita, barka da wannan lokaci.
Yawwa Hajiya, muna miki barka da zuwa asibitin magani a gonar yaro. Me ke tafe da ke, Hajiya? Muna sauraron ki.
Likita, ina yawan jin ƙishin ruwa, idan kuma na sha ruwan, bayan ɗan lokaci kaɗan sai na ji maƙogwarona ya bushe, kamar ana hura min wuta a ciki. Don Allah likita, a taimaka min da maganin da zan yi amfani da shi domin samun waraka.
To Hajiya, na ji dukkanin abin da kika faɗa, sannan insha Allah zan yi ƙoƙarin baki maganin da zai dace da ke, wanda ba zai cutar da ke ba. Wannan magani daga cikin itace ne na 'ya'yan wanda suke na kayan marmari, 'ya'yan itatuwa wanda za ki amfani da su. Insha Allah za ki samu waraka daga wannan matsala da take damun ki. To Hajiya, kafin na kai ga yi miki bayani akan abin da zan faɗa miki, shine ina buƙatar ki fahimci wani abu kamar haka. Shine akwai wasu lokuta da ya kamata a ce mutum yana ya kiyaye su na shan ruwa, ko in ce akwai yanayi na shan ruwa da a ce ya kamata a ce mutum ya kiyaye. Wannan shine kamar haka: da zafi ana buƙatar mutum ya dinga shan ruwa kamar lita 2 a kullum, a taƙaice kenan. Sannan da sanyi kuma lita 1. Sanda kafin kuma ya kwanta bacci ana buƙatar ya dinga shan ruwa kamar kofi 1 da awa 1 kenan. Sannan kuma bayan ya farka daga bacci ana buƙatar dinga shan ruwa na ɗumi kamar kofi 1 shi ma. Wannan zai taimaka wa hanjinsa matuƙa wajen samun lafiya, sannan kuma zai taimaka wa ƙodansa wajen samun lafiya shi ma nan, da kuma abin da ya shafi. To Hajiya, wannan kenan. Insha Allah zan yi ƙoƙarin kawo miki magungunan ki kamar yadda kika buƙata, insha Allah ta'ala, kamar haka. Abu na farko shine zaki amfani da wani ɗan itace da ake kiran shi da suna apricot. Ban san sunansa da Hausa ba, amma a Larabce ana kiran shi da suna almushammishi. Wannan ɗan itace yana da amfani matuƙa wajen magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Yadda za ki amfani da shi shine a koda yaushe za ki dinga cin ƙwara ɗaya tal a rana, ya wadatar da ke, ko kuma ki blending ɗinsa shi kaɗai ma zai wadatar da ke insha Allah. Sannan zan kawo miki wasu hanyoyin ma a yanzu a taƙaice. Sannan Hajiya, sai hanya ta biyu, ita ce za ki samu zuma mai kyau, ko farar saƙa ko baƙar saƙa, amma dai sharaɗin shine ya zama tana da kyau sosai, saboda zuma akwai waraka a cikinta. Idan kika samu zumar ki, za ki dinga zuba cokali ɗaya a cikin ruwa kofi ɗaya, ki girgiza, ki tauraya, sannan sai ki dinga sha ko da yaushe. Insha Allahu wannan cikin ƙanƙanin lokaci za ki nemi cutar da take damun ki za ki rasa. To Hajiya, wannan kenan. Hanya ta uku da zan kawo miki ita ce za ki amfani da wani ɗan itace da ake kiran shi da suna prawns. To ban san sunan shi shi ma gaskiya da Hausa ba, amma a Larabce suna kiran shi da suna kirasiya. Cin wannan ɗan itace yakan yi maganin wannan cuta, ba ma ita ba, cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Saboda haka shi ma za ki iya yin lemansa ki dinga sha, ko za ki iya cin shi ko da ƙwara biyu ne ko ƙwara uku a rana. Cikin ƙanƙanin lokaci za ki nemi abin da ke damun ki za ki rasa insha Allah ta'ala.
Yawwa likita, na gode sosai, insha Allahu zan yi amfani da su kamar yadda ka ce. Amma likita, ina da tambaya.
Duka duk zan iya yin amfani da su a lokaci guda?
Yawwa Hajiya, kin yi tambaya mai matuƙar amfani. A'a, ba lokaci guda duka za ki haɗe su ki amfani da su ba. Abin da nake nufi shine kowane ɗaya idan kika ɗauke shi kika yi amfani da shi, ya wadatar da ke. Idan kuma kika yi amfani da ɗaya tsawon sati guda ba ki samu waraka akan abin da ke damun ki ba, sai ki canja, sai ki ɗauki wani shi ma ki yi amfani da shi. Idan shi ma bai, sai ki ɗauki wani ki yi amfani da shi. Wannan shi ne amfanin kawo miki hanyoyi mabambanta ta yadda za ki yi amfani da kowace hanya. Wanda ya fi miki sauƙi shi za ki ɗauka. Allah ya taimaka.